Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Talata, muna 26 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara 1445, wanda yi daidai da ranar 2 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne wata tawaga ta musamman ta ƙasar Benin suka kawo ziyarar aiki a cikin wannan kasa ta ta Nijar, wadda ke ƙarƙashin kulawar shugaban ƙasar ta Benin Patrice Talon. Wannan tawaga ta tsofaffin shugaban ƙasar Benin da suka hada da Nicéphore Soglo da kuma Dr. Yayi Boni sun zo ne a cikin wannan kasa ta ta Nijar domin ganawa da magabata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma domin tattauna ko kuma magance matsalar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Bisa ga duka alamu kuma, yayin wannan ziyarar aiki za a samu mafita, inda aka kafa wani kwamiti da zai sa ido wajen magance wannan matsalar. Kuma shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya bayyana cewa ƙasar Nijar a shirye take domin ta yi komi na ganin cewa an samu mafita, muddin ko ƙasar Benin za ta bi sharuɗan da ƙasar Nijar ta gindaya. Bizu Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan sanarwar.
A ranar Litinin 24 ga watan Yulin da ya gabata ne na shekara ta 2024, dangance da danƙon zumuncin da ke tsakanin al'ummar Benin da kuma ta Nijar, waɗannan tsofaffin shugabannin ƙasar Benin guda biyu, cewa da Nicéphore Soglo da kuma Dokta Boni Yayi, suka kawo wannan ziyarar aiki a nan Nijar domin tattaunawa da magabatan Nijar akan rikicin da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Da zuwansu a nan babban birnin Yamai, su dai waɗannan tsofaffin shugabannin ƙasar Benin sun samu kyakkyawan tarbe a hilin jirgi na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai daga Brigadier Janar Muhammadu Tumba, ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, da kuma Dr. Sumana Abubakar, minista, babban daraktan fadar shugaban ƙasa. A ranar Talata 25 ga wannan wata na Yuni da ya gabata, su dai waɗannan tsofin shugabannin ƙasar Benin Nicéphore Soglo da kuma Dr. Yayi Boni sun samu wata ganawa da Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, tare da halartar Firaminista, ministan kuɗi da tattalin arziki na ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, da kuma Brigadier Janar Muhammadu Tumba, ministan ƙasa, ministan cikin gida, da Dr. Sumana Abubakar, minista, babban daraktan fadar shugaban ƙasa. Ganawar dai ta gudana ne cikin lumana da kuma fahimtar juna tsakanin waɗannan tsofaffin shugabannin ƙasar ta Benin da kuma magabata na ƙasar Nijar da ke ci a yanzu, a matsayinsu na manya-manyan jakadodin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙoƙarin kyautata zamantakewa da danƙon zumunci tsakanin ƙasashen guda biyu. Su dai waɗannan tsofin shugabannin ƙasar Benin sun bayyana kyakkyawar niyyarsu ta ganin cewa an shimfiɗa tabarmar sulhu tsakanin Benin da Nijar, inda kamar yadda kuka sani, tun a ranar 30 ga watan Yulin da ya gabata na shekara 2023 waɗannan ƙasashe ba su fahimci juna ba, an sha takun saƙa a tsakankanin juna. Dangance da muhimmancin zamantakewa da danƙon zumuncin da ke tsakanin al'ummar Nijar da kuma ta Benin, su dai waɗannan tsofin shugabannin ƙasar ta Benin sun bayyana cewa ya kamata a ce magabata na yanzu na Nijar da kuma na Benin sun bi sahun wato waɗanda suka gabace su a jagorancin ƙasashen, waɗanda kamar yadda kuka sani a shekarun baya sun taka rawar gani sosai wajen shayukan dukkanin rikita-rikitan da ke tsakankaninsu, saboda a zamana lafiya kuma a ci gaba da hulɗa da cuɗanyar juna cikin fahimtar juna. A lokacin da ya ba su amsa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, ya soma ne da gaisuwa da kuma jinjina ga waɗannan tsofin shugabannin ƙasar ta Benin, waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka taso takanas domin zuwa Nijar saboda su samu a sulhunta wannan al'amari tsakanin al'ummomin ƙasashen guda biyu. Bayan girmamawa da kuma mutuncin da ya ba su, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, ya ƙara nanata ma waɗannan tsofin shugabannin ƙasar ta Benin da cewa wajibi ne gare mu mu sa haƙƙin ƙasa gaba da mutuncin ƙasashenmu da kuma alfanun da al'umma za ta iya samu a cikin hulɗar da take tsakanin ƙasashen guda biyu. Dangance da haka, ya ce ya yi tir da Allah wadda da ganin irin yadda al'amurra suka taɓarɓare tsakanin ƙasashen biyu dangance da matsalolin da kuka sani na tashe-tashen hankula da kuma ta'addanci waɗanda ke abkuwa a tsakanin iyakar ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Benin.
Dangance da haka ne ma Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya baje ma waɗannan tsofin shugabannin ƙasar ta Benin ire-iren hujjojin da Nijar take da su na cewa Benin ta ba da dama ga ƙasashen waje da su jibge dakarunsu a iyaka da ƙasar Nijar saboda kawo ta da zamana tsaye da kuma hargitsa al'amuran Nijar baki ɗaya. Amma duk da haka, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya ce a shirye yake domin shimfiɗa tabarmar sulhu tsakanin shi da magabatan na Benin. Shi yasa a sakamakon wannan tattaunawar da aka yi, ɓangarorin guda biyu sun amince cewa za a girka wani babban kwamiti na sulhu wanda zai kumshi wakilai na gwamnatin ƙasar Nijar da na Benin da kuma tsofaffin shugabannin ƙasashe na Nijar ɗin da na Benin. Wannan kwamiti zai zamana ya yi nazari domin lalabo hanyoyi daban-daban waɗanda za su sulhunta wannan al'amari. A ci gaba da ziyarar aikin da ta kawo su a nan Nijar, waɗannan tsofin shugabannin ƙasashe na Benin sun samu wata ganawa ta musamman da tsofin shugabanni na nan ƙasar Nijar, inda aka tattauna cikin farin ciki da fahimtar juna da kuma ƙara danƙon zumuncin da ke tsakankanin ƙasashen guda biyu. A ƙarshe, tsofin shugabannin ƙasashen na Benin, Nicéphore Soglo da kuma Dokta Yayi Boni, sun yi godiya da jinjina ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar CNSP da kuma gwamnatin wucin gadi dangance da irin kyaukyawan tarben da suka samu da kuma kulawa ta musamman wacce ta ba su damar tattaunawa akan dukkanin al'amuran da suka rincaɓe tsakanin ƙasashen guda biyu, inda suka yi Alasan barka ganin irin yadda mai girma Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya ba su dama domin shimfiɗa wannan tabarmar sulhu tsakanin waɗannan ƙasashe 'yan uwan juna.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da fassarar wannan sanarwa. Inda idan mun je a fadar Prime Minister, inda daga nasu waje Bankin Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma BOAD ta ce a shirye take domin ta dafa ma gwamnatin wannan kasa ta ta Nijar domin samar da wato abinci da kuma makamashi da kuma gina hanyoyi. Shugaban sashen makamashi wato na bankin BOAD ne ya tabbatarwa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine hakan yayin wata ganawa ta keke da keke da suka gudanar a fadar Prime Minister a ranar jiya. Baro Arzika na ɗauke karin bayani a cikin wannan rahoto.
Tawagar Bankin Raya Ƙasashen na Afirka ta Yamma BOAD, wadda ke ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen kula da harkokin makamashi Omar Tambali, ta zo Nijar ne domin tattaunawa da hukumomin koli na ƙasar akan muhimman fannonin da gwamnatin ke son bankin ya tallafa ma don kyautata jin daɗin rayuwar 'yan ƙasa. Ta haka ne a wajen wannan taron, wanda Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranta, tawagar ta bankin na BOAD tare da wakilan gwamnatin ta Nijar sun yi nasarar tantance mayya-mayyan fannoni guda uku da Nijar ɗin ke son bankin ya tallafa ma. Fanni na farko shine samar da abinci da sarrafe-sarrafen albarkatun noma. Fanni na biyu da gwamnatin ta Nijar ke son bankin ya tallafa ma shine makamashi, musamman ma a yi yadda jama'a 'yan ƙasa za su samu wannan makamashin su amfana da shi. Sannan fanni na uku shine samar da hanyoyin zirga-zirga da bunƙasa hanyoyin sadarwa a cikin ƙasa. To amma ban da waɗannan muhimman fannonin guda uku, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya buƙaci bankin na BOAD ya tallafa ma wasu fannoni masu matuƙar muhimmanci ga rayuwar 'yan ƙasa, wato fannin kiwon lafiya da kuma fannin ilimi. Jagoran tawagar ta BOAD dai ya tabbatar ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cewa bankin a shirye yake ya dafa ma Nijar, za su yi aiki kafada da kafada da gwamnatin ta Nijar, inda a yanzu haka jami'an bankin sun soma tattaunawa da jami'an ofisoshin ministocin da ayyukan suka shafa. Kuma a ƙarshe bankin na son kowace ma'aikatar minista ta yi cikakken nazari ta tantance muhimman ayyukan da take buƙatar bankin na BOAD ya tallafa a kai. Kuma da zaran an kammala wannan aikin, a shirye bankin na BOAD yake ya zuba kuɗaɗen gudanar da ayyukan waɗanda ba shakka za su bunƙasa tattalin arziki da jin daɗin rayuwar al'umma.
Daga nasu waje, ma'aikatar kwastam ko kuma duwan na wannan kasa ta ta Nijar a yau inda ne suka shirya wani zaman taro na hanyar wato tattaunawa ta bidiyo, cewa da video conference, da ya hada da hukumar ma'aikata ta duwan ta duniya. Ma'aikatar ta duwan ta wannan kasa ta ta Nijar ta gayyaci wato shugabannin duwan duwan da ke cikin jihohi takwas na wannan kasa ta ta Nijar domin tattaunawa da su don ba su ƙarin bayani da kuma ƙara wa juna sani kan wannan aiki. Abokan aiki mun sun halarci wannan zaman taron da ya gudana a nan Hotel Bravia da ke nan babban birnin Yamai, kuma sun sho mana ƙarin bayani ta bakin Lieutenant Colonel Amadu Sule Jingarai, wanda ya karin bayani kan babban makasudin shirya wannan zaman, ga abin da yake cewa.
Kamar an tara manya-manyan shugabanni na custom na Niger, da wanda suke Yamai da wanda suke cikin gundumomi na kasanmu. Mun ka tara su ƙarƙashin Organisation Mondiale des Douanes, kamar babban ma'aikata na babban taro na douane na duniya. Su ne sun ka taya mu yin wannan atelier don a kara mutane ilimi, don a kara musu abubuwan da ya kamata a ɗauka, kamar in ana bincike bisa abun da bai kamata ba 'yan ma'aikacin douane za su yi cikin harkansu. Sai an bincika, in an ce wani ya yi kaza ko ya yi aikin shi bai zama daidai ba, dole sai an bincika. To binciken nan shi ne mun ka zo mun ka ce za a yi taro a gani yadda ya kamata a je da binciken, yadda ya kamata a dokoki, a doko abin da ake ke sanction, kamar mutum yan tume shi da wani laihi, sai a ce ga abin da ya kamata a yi mai. To shine wannan mahimmancin taron da muka.
Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne dai aka so sayar da shinkafa a cikin farashi mai rahusa da gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya ɗauki alkawarin ganin cewa za a sayar da shi domin taimaka ma al'umma da wannan kasa ta mutu Nijar. Wannan shinkafar da ake sayar da ita a jika 13.5 mai nauyin kilogram 25, maimakon shiga wato jika 18 ko kuma jika 20 da wasu 'yan kasuwa ke saida ta zuwa ga al'umma na wannan kasa ta mutu Nijar. Akan haka ne a yau ina abokan aiki mu suka zagaya a wurare daban-daban da ake sayar da wannan shinkafa domin gani yadda ake sayar da ita. Sai dai wasu daga cikin 'yan kasa sun bayyana damuwarsu, musamman ma akan wa'insu bayanai da ake samu na cewa wasu 'yan kasuwa su ma suna sayar da irin wannan shinkafar da gwamnati ta yi oda. A wannan rahoto na Hajiya Zola Hagambo da za ku saurara, za ku ji yadda wato ake sayar da irin wannan shinkafar ta gwamnati, kuma gwamnati ya yi odar ta ne biyo bayan da wasu suma daga cikin 'yan kasuwar suka yi odar irin wannan shinkafa. Ga wannan rahoto na Hajiya Zola Hagambo.
Wannan shinkafa mai lambar Warrior shinkafa ce da gwamnati ya sayo domin sayar da ita a farashi mai rahusa ga 'yan ƙasa. Amma abin sani a nan shine, kafin gwamnati ya siyo wannan shinkafa, dama akwai irinta da 'yan kasuwa ke saidawa da tsada, a wani wurin jika 18, a wani wurin kuma fiye da haka. A faɗar Yahaya Madugu, ɗaya daga cikin masu kula da sai da shinkafar gwamnati.
Muna sai da shinkafa ta gwamnati a kan 13.5. Ɗan shekara 35 za a fara saida ma. Muna saida ta 13.5. Mutane na ga saye kuma. Duk wanda ya kakar cikin shi ana arasta kin shi. A mu guda guda muke saida mu kowa. Kowa mutum guda muke bashi, wanda ya kakar cikin shi mutaku guda ake bashi. Kwarai ma ke abansu yanzu da an fara, yanzu mutane na sai. Sosai ma ake abansu. Mutane na jin daɗin sai ƙwarai ma, suna godiya walla.
Su 'yan ƙasa a wurinsu, karya farashin da gwamnati ta yi daga jika 18 zuwa jika 13.5 shine ya birge su, kamar yadda wasu daga cikinsu suka yi godiya da Alasan barka ga shugaban ƙasa.
Muna yi ma gwamnati godiya. Allah shi ƙara ɗaukaka. Allah shi ruha asiri, Allah ya bashi sa'a. Gaskiya an taimaka mana fi sibidillahi. Tunda shinkafa ga halka ka samun ta ma, kuɗin da zaka sa ka kashe ma, kana samun bi da wanga sako guda. Mun sai ta har jika 20. Ya sassauta muna kaya, sarwa, abinci, wani kamiya duka shi dai ne an matsalar mu cikin Yamai, ba wani abu ba. Muna da kwanciyar hankali fa. Abinci dai ne da kayan miya muke da matsalar shi. Allah ya kawo muna sauƙi. Allah Ubangiji ya kare mu da kariyar shi. Mun gode, mun gode ma gwamnati wallahi, muna yi mai godiya wallahi.
Farin ciki bai da misali. Tunda wani abubuwan al'amari da abubuwa sun yi wahala, an zo an samu da ɗan rangwame. Ai alhamdulillah. An gode ma Allah. Mun gode mishi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara sa abin ya sabaka sosai ma yi ƙasa. Shi muke fata kurin. To ana daidai gwalgwado. Ana daidai gwalgwado. Babu matsala. Daidai da ke da mutane suka yi yawa, abin kuma gashi kaɗan ne. Mutane kuma da yawa sun yi abin yawa. Shi ne taron da ake ana 'yar wahala.
Sayan shinkafa mun ka zo, mun zo sayan shinkafa kuma mun samu. Mun saye, 13,500 yanda ake wanda mun ka ji ana haɗi, haka mun ka same ta kuma. To ni dai ban gani ba, amma ni dan ci ni saye. Tun da ni mai iyali ce, kenan bai yiwuwa ne in sai shinkafa in tai in saida, in sai in tai in saye ta in saida in ce mi. Abin da zaka zuwa ka sayo, ka same shi da rangwame. Godiya da muke, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah kuma ya sa abin ya dore haka.
Ganin irin yadda wannan tsarin ya faranta ran 'yan ƙasa shi yasa gwamnati ya ƙara adadin shinkafar da ake saidawa a kowace sahiya, kamar yadda Yahaya Madugu ya ƙara shaida mana.
Eh, nan burkin kwanakin can kullum ton 5 ake kawowa, yau an kawo ton 7.5. Lalle mutane na so ƙwarai, ana buƙata. Kenan gwamnati ya ƙara kuma a kai ƙauye, bayan mai kaɗai ba, har mutanen ƙauye nasu shi a kira na zuwa gwamnati.
A gaida Hajja Zulha Gambo da wannan ƙayataccen rahoto. Daga nasu waje, gamayyar ƙungiyoyin kwadago guda biyu na matuka motoci na wannan kasa ta ta Nijar a yau inda ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa na nuna goyon bayan su akan matakin da gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya ɗauka na dakatar da shige da fice, musamman ma na motoci masu dakon kaya da ke ɗauke da lamba ta tarayyar Najeriya. Wannan kuma domin inganta tsaro a wannan jiha ta Difa. Aka haka ne wayannan matuka motocin suka gudanar da wannan zaman taron manema labarai, yayin da kuma daga bisani suka nuna goyon bayan su akan gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Ɗaya daga cikin matuka motocin ya yi ƙarin bayani.
Da sunan sandika ta matuƙa motoci na Niger, cewa da Bureau National SNCRVN, da sunan sandika ta masu motoci cewa da SNTBN, saboda shi muka taru yau mu ba da sahihiyar godiyanmu ga gwamnan jiha na Difa da ya ɗago muna abubuwan da suka daɗe suna ci muna tuwo a ƙwarya, cewa da motocin masu lambar Nigeria, kan ya ɗauki mataki bisa gare su na cewa duk wanda yake da mota ya yi ma mota shi takardu, kamar mu 'yan ƙasa da muke yin motocin mu takardu, cikakkun takardu na ƙasa. Alhamdulillah, muna nema ga sauran gwamnan jihohi su ma su yi koyi da gwamnan jihar Diffa. Banda wannan, sojojinmu da aka kashe Tera kwanan bayan nan, muna miƙa sahihiyar ta'aziyyarmu da sunan waga ƙungiya biyu, cewa da SNCRVN da SNTBN. Sannan muna nema ga sauran gwamnan jihohi su ma su yi koyi da gwamnan jiha na Difa, cewa da motocin nan masu lamba ta ƙasashen waje suna zuwa suna mamaye mana aikinmu mu da 'yan ƙasa da takardunmu na ƙasa, kamar yadda kundin tsarin ƙasa ya nuna. An zo an mamaye mu, an amshe mana aikin. Muna roƙo ga sauran gwamnan jihohi su ma su yi koyi da gwamnan jiha na Difa. Motocin nan, kamar yadda gwamnan jihar Diffa ya faɗi, da su ne ake profite ana bugun sojojinmu, ana kai musu hari. To muna roƙo ga sauran jihohi su ma su yi koyi da gwamnan jihar Diffa.
Idan mun je a jihar Dosso, musamman ma a gundumar Dogon Doci a birnin Lokoko, inda daga nasu waje kwamitin nan da ke nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar CNSP sun yi wani abin a zo a gani, musamman ma na sayan motar ɗaukar marasa lahiya cewa da ambulance, wadda aka yi mai mota wato mai taya uku. Sun ba da wannan gudunmuwar ce musamman ma domin taimaka ma marasa lahiya da ke fama da wato matsaloli iri daban-daban a koda yaushe. An yi bikin karɓar wannan mota mai taya uku ne gaban magabata na bariki da ma na gargajiya. A bikiyar aikin mota jihar Dosso musamman ma Maimuna Sumana ta aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan mota dai mai taya uku sabuwa kirin wanda aka saye musamman a dangance da kawo tallabi zuwa ga wannan al'umma na Lokoko. Wannan mota dai ta tashi kimani wajen miliyan 2 da kuɗin na sefa. Wannan kuma tallabi ne daga kwamiti mai kula da kawo goyon baya zuwa ga babban majalisa na kasa, musamman na Lokoko. Wannan kuma don kawo tallabi ga wannan ma'aikata na kiwon lahiya na birnin Lokoko a cikin karamar barikin Gesheme. Wannan kuma sun yi ta ne don kawo nasu gudunmuwa musamman a cikin kyautata rayuwar al'umma. Kuma wannan tallabi ya shiga ne cikin irin wannan manya-manyan ayyuka da gwamnatin Nijar ke yi na ganin cewa an ƙarfafa da abin da ya shahi ɓangaren na kyautata rayuwar al'umma kuma da lafiyarsu, musamman zuwa ga tsawon gaba shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani. A dangance da wannan biki, mun saurari ɗaya daga cikin mambobi na wannan kwamiti na kula da kawo goyon baya ga wannan babban majalisa, ga dai bayaninsa.
Wannan kwamiti na mai goyon bayan shugaban ƙasa ya yi ayyuka nan Lokoko daban-daban, har Gishame ma. Ayyuka su ne waɗanda za mu kwatantawa da cewa nan an yi kawo magunguna na tallahi cikin wagga likita tun lokacin da aka buɗa ta. Wannan kwamitin ya yi wannan ƙoƙari. An yi ayyuka na cikin gari cewa da kamar gyare-gyaren hanya irin su na hanyar Gishame, an yi pont, an yi kuma tallahi na 'yan makaranta. Shekaran jiyan ga, shekaran jiyan ga da 'yan makaranta za su tafi a jarabawa. Kuɗaɗe an kashe musu kamar misalin jikka 250. Akwai ayyuka kuma da dama, Fonds de Solidarité, kuɗi da ake badawa cikin gidauniya ta ƙasa. Ina ganin cikin jihar Dosso Lokoko ita ce ta farko da ta fara ba da wannan tallahi. Yanzu wannan kwamitin kuma ya tsara zai kawo gudunmuwar shi cikin likita ta Lokoko. Tallahi ne wanda zai taimaka ma mutane da ƙauyukanmu. Misali, ana iya likita Damana, misali, ta samu ɗan milati wanda ya kamata a ce sai ambulance ta ta ɗauko shi. Wannan ambulance tana iya zuwa Damana ta ɗauko shi letan kahin ambulance ta zo garin ga. An rage sauƙi, kun ga jama'a sun ji dama. Ubangiji Allah ya kama muna, Allah ya taimaka muna.
Bayan wannan bayani na wannan ɗaya daga cikin wannan mambobi, lalle shi kanshi sarkin kanton Takasaba, mai martaba Adamu Falke, kuma da mai gari na Lokoko Ango na Jaba, su ma sun yi jawabi zuwa ga wannan al'umma.
Muna godiya ga wannan abin da Allah ya sa aka kawo shi Lokoko a cikin ƙasar Takasaba. Alhamdulillah. Waɗanda sun kai wannan ƙuduri, Allah ya yi musu albarka. Ƙasar mu ta Nijar, Allah shi mata albarka, Allah shi ba mu zama lahiyar kwanciyar hankali. Da alfarman wannan alheri da an ka kawo muna, mu an ka kawo ma mu, an ka kawo ma mu zaɓi mu amfani da shi. Da Allah ya so ya yarda. Don hakan ga sai dai mu yi godiya, irin abin da mun ka ji daɗi shi na cikin zuciyarmu. Allah ya saka da alheri. Waɗanda suka yi wannan ƙuduri, Allah shi musu albarka. Allah ya toha asiri. Ka tabbatar da alheri cikin ƙasarmu. Ka tuha mana asiri. Ka tuha mu ƙasarmu asiri. Ka ba mu zama lahiya da kwanciyar hankali.
Bayan wannan jawabai na sarkin Takasaba kuma da mai gari na Lokoko, lalle ba a bar mata baya ba, wanda akwai wakiliyan ƙungiyar mata Kausu Hassan, su ma sun ɗauki bayani ne inda sun kai jinjina sosai, suka yi godiya zuwa ga wannan ƙoƙari da aka yi musamman don kyautata rayuwar al'umma ta birnin Lokoko. Kuma wannan tallabi da ake tallabi ba na fari kenan wanda ake kawowa a wajen fanni na ganin cewa gudunmuwa ce wanda gwamnatin Nijar ke yi a cikin tafiyar da harkokinsa. Kuma sun miƙa wannan kileluwa na wannan mota a cikin hannun magabata na ma'aikata na kiwon lahiya, wanda an yi fatan ganin cewa Allah sa a yi amfanin wannan mota.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka abokan aiki mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar na da Bala da Bagi, nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake salam da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, assalamu alaikum.